Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, awa ɗaya muka kwashe muna gina kabarin shugaban ƙasa Buhari, a cewar Muhammad Ali. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, a yau Talata za a yi jana'izar tsohon shugaban ƙasar nan, wato Muhammadu Buhari. Inda da a jiya aka ce za a yi jana'izar tasa, sai daga bisani sai aka ɗaga sai yau Talata, inda yanzu ake gudanar da jana'izar tasa. Kafin mu kawo muku bidiyon jana'izar tasa, ga shirar da aka yi daga ɗaya daga cikin waɗanda suka haƙa kabarin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda ya ce sun haura awa ɗaya suna haƙa kabarin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Dama su ne suke aiki a gidan tsohon shugaban ƙasar, kuma aka wakilta su domin haƙa kabarin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Inda Muhammad Ali ya ce su ne suka gina uwa kuma su ne suka gina ɗiyar. Inda ko da ɗan jaridar ya ƙara tambayar baban, shin kyauta suke gina kabarin ko kuma za a biya su? Inda baban ya ce i, sun ce za su biya mu. Ga kuma hirar tasa, ku saurara kafin mu kawo muku rahoton namu na gaba.
Za mu yi aiki a cikin gida. Muka zo muka haƙa rami a ciki. Muka gina uwa, muka gina ɗiya.
To ramin mai kenan?
Kabari na Buhari, shugaban ƙasa.
Ko kuka gina ramin da za a rihe shi?
Eh.
To baba, ya wannan ginin rami, ka taɓa dama gina kabari?
Yau da duk wanda zuwa kabari ya iya gina kabari mana.
Ya wannan gina kabari ya kasance na tsohon shugaban ƙasa, ganin kai ka gina shi?
To kuma aka kaddara haka Allah ya sa.
To baba, yanzu ya kaji da aka ce yau gashi kai aka kira ka gina wannan kabari?
To kuma kowa wanda abu yana kan kowa Allah bai. Wata ran gina wanda kai ma za ka za a gina. Yawwa.
To wai yadda ka ji a ce kai ka gina kabarin tsohon shugaban ƙasa, ya kaji?
To ko ya zai ci kwa ba wani abu da aka ji. Lokaci ne ya yi yawa za a yi.
To biyan ka aka ko kyauta kai?
Eh, to sun ce za su biya mu ne.
Kamar kun ɗau tsawon wani lokaci kuna ginin?
Mu ko awa ɗaya ne, awa ɗaya da bakin ta baka awa ɗaya gina uwa mu gina ɗaya. Mutum ta je yayi da wani abu da ya faru. Sai dai wato Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah mai rahama.
Inda a nan kuma ku saurari kaɗan daga cikin bidiyon yadda aka yi jana'izar Muhammadu Buhari kafin mu haɗa muku rahoton jana'izar mu kawo muku.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kai tsaye daga ƙofar gidan marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Yanzu dai manyan baƙi da dukkan sauran 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suke ci gaba da zuwa wannan wuri, wasu suna shiga cikin gidan, wasu kuma suna tsatsaye a ƙofar gida. Ana ci gaba ne da dakon shigowar wannan gawa daga ƙasar Birtaniya. Kuma rahotanni suna cewa tuni wannan gawa ta iso ko kuma ta taso daga can ƙasar Birtaniya, inda ake tsammanin nan da wasu awoyi za su iso. Manyan baƙi dai da sauran al'umma ana ci gaba da shigowa, kuma jami'an tsaro sun tattare ko'ina. Ba kowa ne ake barinsa ya shiga cikin gidan ba, sai wanda aka tantance sannan ake iya barinsa ya shiga. Mu kanmu manema labarai an buƙaci mu koma gefe mu jira tukunna a tabbatar da an gama tsara komai da komai kafin a bar mu shiga cikin gidan. Kuma rahoton da nake samu shine ana cewa za a yi sallah a ƙofar fada, ƙofar mai martaba Sarkin Daura, Alhaji Dr. Faruk Umar Faruk. To amma kuma daga baya sai muke samun bayani cewa nan ne ƙofar gidan shi tsohon shugaban, kuma can baya nan shine wurin da ake cewa watakila a nan haka akwai wani fili inda a nan ne za a yi sallar jana'izar. A can haka wajen waccan kwana To ina ga idan aka yi baya zuwa haka, a can ne ake cewa kamar za a yi sallar, sai kuma a dawo nan zuwa cikin gidan nasa. To amma dai ba a tabbatar ba tukunna kawo yanzu, amma dai bisa dukkan alamu ana nuna cewa watakila a nan ɗin za a yi sallar jana'izar, sai kuma daga bisani a shigo da shi nan inda za a binne shi. Sai ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC, inda za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a nan Daura, inda ake ƙoƙarin yin jana'izar shi marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
To wannan kenan, kun dai ji jawabin Muhammad Alin, inda ya ce su ne suka gina uwa kuma su ne suka gina ɗiya. Kuma sun kwashe awa ɗaya suna gina kabarin Muhammadu Buharin. Shin me za ku ce akan haka? Muna addu'ar Allah ya ji kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya sa aljanna ce makomarsa. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai, idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.